Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa babban ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take zawarcinsa a cikin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu shine ɗan wasan gaba na Najeriya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato Victor Osimhen, kamar yadda jaridar Telegraph ta bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙi amincewa da tayin neman siyan ɗan wasan gaba Mauro Icardi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar The Athletic. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana fafutukar neman sabon ɗaukar ɗan wasa lamba 9 tun bayan da ɗan wasan gabanta Karim Benzema ya koma Saudi Arabia da taka leda. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers na son ɗaukar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Aaron Ramsdale, a matsayin aro a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu tare da ci gaba da taka leda a ƙungiyar har zuwa lokacin bazara mai zuwa, kamar yadda rahoton jaridar Daily Star ya tabbatar da hakan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta bar ɗan wasan gabanta Jadon Sancho ya koma ƙungiyar ta Serie A a matsayin aro a kasuwar watan Janairu, duk da sha'awar da tsohon kulab ɗinsa Borussia Dortmund ke yi, in ji jaridar Calcio Mercato. A wani furci da yi, ɗan wasan tsakiya Donny van de Beek ya bayyana cewa ina buƙatar buga wasan ƙwallon ƙafa akai-akai. Idan ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba, zai kasance a wani kulab ɗin. Burina na samu cikakkiyar lafiya yanzu, ina matuƙar son wasan ƙwallon ƙafa, in ji Van de Beek. Ya ƙara da cewa ina rayuwa mai kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, amma kuɗi bai taɓa zama ƙwarin gwiwa a gare ni in zauna a ƙungiya ba, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu na baya-bayan nan, wanda suka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sun shiga zawarcin ɗan wasan da manyan ƙungiyoyin gasar Premier League suka jima suna yi, wanda suke neman matashin ɗan wasan ƙasar Brazil Messinho mai shekaru 16 a duniya, wanda ke taka leda ƙungiyar Palmeiras a yanzu, in ji jaridar Sunsport. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ba ta da niyyar siyar da ɗan wasan gabanta Ivan Toney a kasuwar watan Janairu, duk da tsananin sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take yi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, in ji jaridar Miro. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na zawarcin ɗan wasa Serhou Guirassy, wanda ke da darajar euro miliyan 17.5 a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar CF Bayern. A wata tattaunawarsa da ɗan jarida, a wata tambaya da aka yi masa, shin za ka je Saudi Arabia domin zama koci a wata ƙungiya a can? Koci Maurizio Sarri ya bayyana cewa zan iya shan taba a ƙasar Saudi Arabia? Sarri ya ƙara da cewa idan zan iya shan taba a can, okay, zan duba na gani, kamar yadda ya tattauna da ɗan jaridar La Repubblica. An bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Ian Maatsen, a shirye yake ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan an alakanta zakarin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai da ɗan wasan na ƙasar Netherlands, in ji jaridar Football Insider. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya tsaf domin kashe maƙudan kuɗaɗe a lokacin bazara mai zuwa, bayan da suke ci gaba da sanya idanuwansu a kan ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ɗan wasa Erling Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, in ji rahoton jaridar AS. Wani labari ya bayyana cewa dangantaka tsakanin mai tsaron baya Raphael Varane da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu matsala. An bayyana cewa Raphael Varane bai ji daɗin halin da yake ciki ba kuma yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. United suna son cikakkun bayanai na ƙarshe daga ɗan wasan, sannan ƙungiyar za ta yi nazarin siyar da shi kuma tana fatan samun tsakanin euro miliyan 20 zuwa euro miliyan 30. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana mai da hankali a kansa, amma har yanzu bata gabatar da tayin komai ba, in ji Florian Plettenberg. An bayyana cewa ɗan wasan baya Aaron Wan-Bissaka Ya samu damar wakiltar ƙasar DR Congo a gasar cin kofin ƙasashen Afirka. An bayyana cewa mai tsaron bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yana la'akari da damar hakan, bayan da yake ganin damarsa ta wakiltar ƙasar Ingila ba lallai ba ne ta yiwu ko kuma ta yi kyau ta nisan zango. In ji ɗan jarida David Ornstein. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Koke ya yi magana a kan kwantiraginsa da zai ƙare a watan Yuni. Kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid Koke ya bayyana cewa, "Ina son in buga wasanni da yawa kamar yadda zai yiwu. Kun san abin da nake tunani, na kasance masoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid a duk tsawon rayuwata." Koke ya ƙarƙare da cewa, "Da fatan zan iya zama a wannan ƙungiyar har tsawon lokacin da zai yiwu, amma bai dogara da ni ba, ya dogara da ƙungiyar idan sun so hakan."
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.